Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa wannan channel ɗin mai suna Egypt Global TV. A yau a cikin wannan bidiyon zan nuna muku wani hanyar da za ku fara samun wato free data a cikin wayar ku da amfani da kowane SIM. So kamar yadda kuke gani, dan har yau ne sabon zuwan ka wannan channel ɗin ko kuma ka saba ganin bidiyon wannan channel baka taɓa subscribe, lala dan ko ta alama ta kalmar subscribe, ka taimaka ka danna mana ita, sannan kuma ka danna ƙararrawa. To da haka da zaran wannan channel ta Egypt Global TV sun ɗora bidiyo, za a dinga sanar da kai. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga mu fara bidiyon. So yanzu yan kamar yadda kuke gani, application da muke buƙata cikin wannan bidiyon ana cin da suna wato Samsung Max. Kamar yadda kuke gani, sunan shi dai Samsung Max ne. Zan aje muku link shi wato a comment na farko, sai ku shiga ku ɗauko shi. Kuma zaka iya zuwa cikin directly cikin Play Store, amma ina tunanin anya yanzu baya available a cikin Play Store, ko sai dai ka je directly cikin Chrome browser ka sai kai searching din shi. To yanzu kafin mu fara wannan trick, zan shiga ne in duba wato datan waya nan, kalla ina data ne ko ban da data, kafin nan mu shiga mu fara yi. Domin wannan trick yana buƙatar wayar ka ya zama da cewa baka da data subscription tukunna. Yanzu bari mu check din SIM 1 tukunna. So ina ganin dai SIM 1 ɗin bai data, sun ce min "Sorry, you don't have any activation bundle." Sai mun ƙara duba wato SIM 2, sai mu duba ko SIM 2 namu wato yana da subscription ne ko babu. So na tunanin shi ma SIM 2 babu, shi ma suna ce min "Sorry, I don't have any activation bundle." So haka na tabbatar da cewa kenan wato bamu da wani data subscription wato a wayar mu. Yanzu bari mu je mu test din YouTube mu kalla ko wayar mu zai iya hawa YouTube ko kuma ba zai iya hawa ba. So mu shiga YouTube kamar haka. So ina tunanin da rashin data ne shine ya yi jinkiri, domin da akwai data ina ga da zai buɗe da wuri. So kamar yadda gani, yanzu ya nuna alama dai kamar yana yin searching irin zai buɗe nan. Bana tattara da cewa zai buɗe domin babu data a cikin wayar kamar da kuke gani. Dai wani searching da sauransu da wayansu. So kamar yadda kuke gani dai babu data a wayar, wato haka na tabbatar da cewa don domin akwai data da zai buɗe wuri, ba zai ja wani lokaci ba zai buɗe. So yanzu wani za mu je wato kai tsaye cikin tik namu ne kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu kashe wato data connection ɗinmu ne. Kuma mu shiga cikin wato wannan Samsung Max ɗin nan kamar haka. Kamar yadda kuke gani, za mu ba application ɗin ya buɗe. Za ta canza, ba wani mai yawa ba ne dai, mai sauƙi ne kuma kowa zai iya yin wannan ko ina kake. So kamar yadda kuke gani dai, farko dai zai faɗa muku wato mobile abin nan data saving mode kamar yadda kuke da sauransu. Za ka karanta wato terms and service nasu, za ka karanta kuma duk abin da kake so ka sani wato ta kan website nasu, domin ina tunanin wannan VPN ne domin protected ɗin mutum, protected ɗinka kamar daga wani hackers da sauransu, kuma da irin application masu satan bayanai a wayar ka ina ga da sauransu. Domin gashi na waje sun ce wannan privacy protection abun nan. So ina ga shi za ka iya karantawa da sauransu, kuma mu za mu skip ne, ba mu buƙata. Ina ga kai in ka zo naka za ka iya tsayawa kai. So za mu danna inda aka ce wato alamar start ɗin nan. So za mu sai ku zo inda abun nan. So kamar kuke gani, fuskar shi kamar haka ne, za ku ga dan kawo dan makulli a saman nan. To za mu kashe wannan kamar da kuke gani wifi wannan nan. Sai mu zo inda aka ce wannan connect ɗin shi ma sai mu kashe shi kamar haka. To sai mu zo inda aka ce wato wannan upgrade to premium ɗin nan, kamar da kuke gani gashi nan wajen, sai mu taɓa shi kamar haka. So kamar yadda kuke gani, da muna kan wato basic plan ne. Basic plan ɗin nan wato shine free plan in ka gane shi. So za mu yi upgrading wato zuwa premium plan. To kamar yadda kuke gani dai gashi nan wajen inda aka ce upgrade ɗin nan, sai ku taɓa shi kamar haka. So kamar yadda kuke gani yanzu ya ce mun in kana so ka sauke upgrade din, zaka yi danna da upgrade din, amma kuma yanzu kan gani premium plan ya tashi ya sama, shi kuma basic plan ya tashi ya kasa. To yanzu abu da muke buƙata nan shikenan, za mu zo wato fuskan ne hakan nan, sai mu zo inda aka ce wato za mu kunna wato data connection din kamar yadda kuke gani, sai mu kunna datar mu kamar haka. Bancin mun buɗe datar mu kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ƙara zuwa nan wajen, sai mu zo mu taɓa inda aka ce wato alaman connect ɗin nan kamar haka kuke gani. Za mu iya zuwa kuma mu kunna wannan abun nan privacy protection ɗin domin bawa wayar namu kariya da sauransu. So za mu iya enable ɗinsu kamar yadda kuke gani. Za mu gwada mu test ɗin wato YouTube mu kalla yana buɗe ko kuma yana da matsala wato ɗin su kamar yadda kuke gani. Bari mu gwada test ɗin YouTube mu kalla. So bari mu bashi lokaci da sai ya samu ya buɗe mana. So kamar yadda kuke gani da yan uwa, yanzu ya nuna alaman hakan kenan yana searching. Za mu ɗan bashi lokaci ne. So kamar yadda kuke gani dai yanzu yan uwa dai, kamar yadda kuke gani dai yanzu wato ya buɗe. Ina tunanin da sauransu kamar yadda kuke gani. Yana sauri dai yadda ya kamata dai, domin baya irin wani lagging ya tsaya da sauransu. To ina ganin bari mu gwada playing video mu kalla inda zai yi wato ainihin ya buɗe. So kamar yadda kuke gani da yan uwa dai, yana nan yana yin sauri, baya wani abubuwa da mutane ba su dace da shi ba.
So kamar kake da yan uwa, yanzu yana yin sauri, yana buɗe video ɗin yanda ya kamata. Zaka iya kai maka komai da shi kamar yadda kake gani. Zaka iya zuwa kai browsing, kai komai da shi. Wannan datan yana amfani duk yanda ya kamata. So yan uwa, wannan shine da taƙaice wato bayani akan wannan, wato yanda zaka ka samu free internet ta wannan application da ake wato da suna Samsung Max. To shine za mu aje muku link wannan application din wato a description na wannan bidiyon, wato kasan wannan bidiyon. Jama'a, kuma sai ku shiga wato ku yi installing din shi akan wayar ku, sai ku fara amfani da shi. So idan har yau ne sabon zuwa channel ɗin nan, ko kuma ka zaba kallon bidiyon channel ɗin ba taɓa mana subscribe ba, na da dan akwai ta kalma ta alamar subscribe, ka taimaka ka danna mana ita, kuma sannan ka danna ƙararrawa. To da haka da zaran wannan channel ta Ejo Global TV sun ɗora bidiyo, za a dinga sanar da kai. To da wannan nake ce muku jama'a, assalamu alaikum, sai na sake haɗuwa da ku wato a cikin bidiyon mu na gaba. Nagode.